Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. 'Yan Taliban sun zargi Yarima Harry da aikata laifukan yaƙi bayan ya ce ya kashe mayaƙan Taliban 25 a yayin da yake aiki da rundunar sojin Birtaniya a Afghanistan. An yi mummunan tashin hankali a Mexico bayan hukumomin ƙasar sun cafke jagoran wata ƙungiyar masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ta yi ƙaurin suna a ƙasar. A kamar kuma wasu likitoci da ba su samu aikin gwamnati ba suna gudanar da ayyukansu ba bisa ƙa'ida ba domin cin abinci. 'Yan Taliban sun zargi Yarima Harry na gidan sarautar Birtaniya da aikata laifukan yaƙi bayan ya yi iƙirarin cewar ya kashe mayaƙan Taliban 25 a lokacin da yake aiki da rundunar sojin Birtaniya a Afghanistan. A wani sabon littafi da ya rubuta akan rayuwarsa, Harry ya ce so shida yana zuwa fagen daga kuma ya kashe mayaƙan Taliban 25, amma ya ce yana ganin akwai hujjar yin hakan. Ya bayyana mayaƙan da ya kashe a matsayin wasu 'ya'yan dara da aka kawar. A cikin littafin nasa, Yarima Harry ya kuma yi wasu ƙorafe-ƙorafe da zarge-zarge a kan 'yan gidan sarautar. To gwamnatin Taliban ɗin ta mai da martani inda ta fitar da wata sanarwa tana mai cewa waɗanda ka kashe ba 'ya'yan dara ba ne, mutane ne, suna da iyalai da suka yi dakon komawarsu gida. To a nan Birtaniya ma an yi ta mai da martani ga kalaman na Yarima Harry. Kanar Richard Kemp shine tsohon kwamandan sojojin Birtaniyar a ƙasar ta Afghanistan. Ya ce yadda Harry ke magana akan mayaƙan Taliban a cikin littafinsa ya sha bamban da yadda rundunar sojin Birtaniya take horarsu da sojojinta domin tunkarar su.
Rundunar sojan Birtaniya na horar da sojojinta don babu shakka su bambance tsakanin farar hula da sojoji da kuma a zahiri mayaƙa, amma kuma a mutunta mayaƙan.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An kashe jami'an tsaron Mexico uku, wasu ƙarin mutane 18 kuma na kwance a asibiti a jihar Sinaloa da ke arewa maso yammacin ƙasar. Hakan ya biyo bayan wani artabu ne da aka yi bayan an cafke ɗaya daga cikin shugabannin wata ƙungiyar masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ake kira El Chapo, wadda ta yi ƙaurin suna a ƙasar. Kamun dai ya zo ne 'yan kwanaki gabanin ziyarar da aka shirya shugaba Joe Biden zai kai Mexico domin wani taro a makon gobe. Gade Awal Ahmed Janyau da ƙarin bayani.
Ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi ta El Chapo na mayar da martani yanzu haka kuma jihar Sinaloa na fama da artabu. A yankewa shahararren dillalin miyagun ƙwayoyin nan hukuncin ɗaurin rai da rai a Amurka. Yanzu bayan watanni 6 ana sa ido a tsanake. Dakarun Mexico sun kama ɗansa Ovidio Guzman Lopez tare da wasu 'yan ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi.
An kama su ne a lokacin da suke ɗauke da makaman da musamman mallakar sojojin Mexico da kuma sojojin sama. Kama shi ke da wuya ɓangarorinsa na ƙungiyoyin masu aikata laifuka suka kafa shingayen hanya 19 da kai hare-haren makamai a sassa daban-daban na birnin Culiacan.
Gwamnan jihar na gargaɗin mazauna birnin su samu mafaka a wani wuri, yana mai gargaɗin cewa akwai haɗari a ko'ina birnin Culiacan. Hatta wani jirgin da aka shirya zai tashi daga birnin an yi masa ruwan harsasai kafin ya tashi. Ministan tsaron Mexico ya ce jami'an Amurka sun taimaka da aikin sa ido. Amurka ta daɗe tana sa komarta a kan ɗan El Chapo. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce shi da ɗan uwansa Joaquin na kula da ɗakunan gwaje-gwajen maganin methamphetamine kusan 11 a jihar Sinaloa. Sun kuma yi amanna cewa ya ba da umarnin kashe masu kai kwarmato, wani mai safarar miyagun ƙwayoyi har ma da wani shahararren mawaƙin Mexico da ya ƙi yin waƙa wajen bikin aurensa.
Tabbas muna bin diddigin tashe-tashen hankula a wasu sassan Mexico, wato a Sinaloa, a cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Akwai rahotannin harbe-harbe da saka shingayen hanya da kuma tayar da gobara a dukkan biranen Culiacan da Los Mochis da kuma Guasave.
A Sinaloa, Mexico.
Wannan dai ba shine karon farko da ƙungiyar masu fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙwace yankin ba. An kama Mr. Guzman Lopez a watan Oktoban 2019, amma shugaban ƙasar ya ba da umarnin a sake shi domin kawo ƙarshen tashin hankalin da ya ɓarke. A wannan lokacin irin wannan tambayar ta kasance a kan jami'ai. Har zuwa yaushe ne suke son ci gaba da riƙe ɗan El Chapo?
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tuni aka keta yarjejeniyar tsagaita wuta ta sa'o'i 36 da Rasha ta yi gaban kanta ta yi wa Ukraine ta yi. Shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky dai ya ce yaudara ce Rasha ke neman yi domin ta dakatar da dannowar da sojojin Ukraine ke yi a yankin Donbass, ta kuma samu damar shigo da ƙarin sojojinta da kuma kayayyakin aiki. Hukumar Interpol ta ce an kama wani gawurtaccen mai fataucin bil'adama a Sudan wanda ake zargi da cin zarafin 'yanci rani. 'Yan sanda a Ethiopia da Holland na neman Kidan Zekarias Habte Mariam ne ruwa a jallo. Interpol ta ce Habte Mariam, wanda ɗan Eritrea ne, yana jagorantar wata babbar ƙungiya ce ta masu aikata laifuffuka da suka hada da sace mutane da cin zali da kuma kisan 'yanci ranin gabashin Afirka. A Kamaru, alƙaluman hukuma sun nuna cewa yawan likitocin da ba su da aikin yi ya ƙaru tun bayan da wani sauyi a manufar gwamnati ya rage yawan guraben da za a iya cikewa da likitocin da aka yaye a asibitoci da cibiyoyin lafiya na ƙasar. Sabbin likitocin dai sun ce dole ne su nemi wasu hanyoyi na daban domin cin abinci. Wasunsu ma suna aiki ne ba bisa ƙa'ida ba. Ga dai Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Clement Difu na ɗaya daga cikin dubban likitoci a Kamaru da ba su da aikin yi, yana bin wasu hanyoyi na daban don samun abin rayuwa.
Kaji da yawa sun mutu a baya-bayan nan. Na fi sanin lafiyar bil'adama.
Baya ga kiwon kajin, ya soma sana'ar yin bulo kuma ya buɗe kanti.
A kullum ina jin cewa wannan ba sana'ata ba ce. Bai kamata duk wani likita ya koma tafiyar da kanti ba.
Likitocin da suka kammala jami'o'in gwamnati na da tabbacin samun aiki a tsarin lahiyar har ya zuwa lokacin da gwamnati ta soke wannan manufa a 2020.
Ina jin muna shekarar ƙarshe ne a makarantar koyon aikin likita lokacin da al'amura suka sauya. Mun ma ɗauki abin da wasa, muka ce jita-jita ce kawai.
Wasu likitocin da ba su da aikin yi sun ce sai ta bayan fage ne kawai za su iya yin aikin da aka koya musu.
Ina bi gida-gida ina kula da marasa lafiya. Duk wannan kai kawon da likita ke yi a gudan yini yana samun dala 8 kacal ne na Amurka.
Wannan likitan yana ɗaya daga cikin likitoci kimanin 2,000 da suka kammala karatu a shekaru ukun da suka wuce.
Ina matuƙar ƙauna da kuma mutunta wannan wurin, saboda a nan ne na sami horon likita. Gwamnati ta kawar da irin burin da muke da shi a lokacin da muka soma karatu a nan.
A bana likitoci 50 ne kawai za su samu shiga tsarin lafiyar gwamnati bayan tankaɗe da rairaya.
To amma babu waɗanda za su fi jin jiki illa mutanen Kamaru.
Yanzu haka akwai kimanin likita ɗaya domin mutane 7,000 a Kamaru, to amma galibinsu na zaune ne a birane. Hakan ya sa babu kulawar likita a yankuna da yawa.
Ko tsarin lafiyar gwamnati shine mafita kawai? Bana jin haka. Akwai kuma cibiyoyin lafiya masu zaman kansu. To amma cibiyoyin ba wai suna a falon mutum ba ne ko kuma a ɗakin kwanansa. Mutane ne ke ƙirƙiro da kafofin masu zaman kansu.
Tuni dai Dr. Difo ya ajiye takardun neman lasisin buɗe cibiyar lafiya mai zaman kanta. Yana kuma neman kuɗaɗen buɗe cibiyar.
Ina jin kamar dai an bar ni a baya, saboda lokaci na wucewa. To amma har yanzu ina da fatan cewa wataran al'amura za su kyautatu.
To sai dai likitocin da ba su da hali ko kuma burin yin aiki na ƙashin kansu, watakila ba su da irin wannan kyakkyawan fatan.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya tabka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook.
To amma yanzu ƙarshen shirin kenan ne. Alhaji Jauro Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.